Wannan shirin yana zaƙulo manyan 'yan kasuwa shahararru wanda suka shahara a fannin kasuwanci, manoma, kiwon hatsi, fawa, sana'ar gwari da dai sauransu. To har yau dai za mu tattauna da Alhaji Muntari Alhassan Musa, mai hada-hadar harkar scrap a wannan kamfani nashi mai albarka MT. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji cikakken sunanka da ma sunan kamfanin da ke
To, assalamu alaikum wa rahmatullah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Da farko sunana Muntari Alhassan Musa, sunan kamfanin na MTR Jakara, wanda nake haifaffe ne a Jakara. Shekara ta kusan kimanin 41. Na taso a Jakara tun talatalo. Kusan wannan harkar sana'a gwangwan mu ne kusan matsakaitan kafata, tunda akwai iyayenmu, akwai ƙannenmu cikin harkar nan. Kuma alhamdulillahi muna harkar nan cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Duba da yadda rayuwa take tafiya, komai a rayuwa ba abin da ba a nasara a cikinsa, kuma ba abin da ba a samu ƙalubale a cikinsa. Shi ne takaitaccen tarihi na.
Ranka ya daɗe, a taƙaice kamar yadda muka ji taƙaitaccen tarihin ka, za mu so mu ji irin faɗi tashin da aka yi, gwagwarmayar da aka yi.
To, alhamdulillah, an yi gwagwarmaya gwargwadon iko buɗe. Alhamdulillah, duk wani nasarar da na samu ban yi irin tafiye-tafiyen nan ba. Kusan a nan Jakara nake sana'ata har Allah ya tsallako da ni 'Yan Rake, wani shi ma ƙarshen ba canja can municipal, Kano Municipal, nan Gwale, kusan da duk a ne. To, alhamdulillah, mun taso tun tarkata muke harkar nan, kuma ana samun nasara gwargwadon iko a ciki.
To aƙalla mutane nawa ne a ƙarƙashin wannan kamfani?
Farko dai na fara sana'ar nan kusan da mutum kusan shida. Alhamdulillah, cikinsu akwai guda uku ƙannena, uwa ɗaya uba ɗaya. Akwai guda ɗaya da muke uba ɗaya, akwai kuma guda biyu baƙi. Har zuwa kusan shekara 15 a wannan matsayin muke. To, bisa nasarar da ake samu, tunda duk sana'a da zan cewa akwai cigaba kan a cikinta, ana iya yaye wasu, Allah kuma ya kasa sababbi. Daga lokacin kusan shekara 15 ta kusan shekara 10 yanzu, ina da yara mafi ƙaranci za su kai mutum 40 a ƙarƙashina a yanzu haka, wanda suke ɗauke suke gwagwarmaya a zaune suke, ba wanda suke zuwa su kawo kaya ba. Wanda in an kawo kaya su suke ƙoƙarin su gyara su sauƙi su loda. Aƙalla mutum 40 mafi ƙaranci kenan.
Ranka ya daɗe, wane ƙoƙari kake na kare haƙƙin al'ummar da kake jagoranta a ƙarƙashin ka?
To, na farko dai a cikin kaɗan daga cikin ƙoƙarin da muke, duk mutumin da yake ƙarƙashin mu, akwai masallaci guda na gina, duk sanda muke da aiki ana aiki. Idan ba aiki, wanda suke da karatu na ba su dama zai zauna su karatun su, saboda ya kamata duk mutumin da ke sana'a a ce na karatu. Akwai wanda ba ma sa zuwa kasuwa sai sun je karatu sun dawo, akwai wanda kuma suna karatun suna aikin kasuwancin su. Sannan abu na biyu, cikin nasarar da Allah ya bamu a cikin wannan sana'a, wasu da yawansu sun mallaki filaye, wasu an taimaka musu sun gina, wasu kuma sun yi aure a cikinsu.
Ranka ya daɗe, ko me ke kawo koma baya a wannan harka ta scrap?
To, abin da ke kawo baya koma baya a sana'a, ba ma sana'a scrap ba, duk abin da sani yana da ƙalubale a cikinsa. Yawanci mu da Allah ya taimake mu da cikin sana'an nan, muna iya ƙoƙarin mu tantance abin da yake na kuskure da abin da ba na kuskure ba. Da abin da ɗan adam ke a sana'arsa, ko ma mai ce, ya san daidai ya san kuskure, ya danganta da buƙatar ransa, ya danganta da buƙatar zuciyarsa, yi mai kyau ko mara kyau. To, alhamdulillah, muna da mu'amala ta fahimta da duk wanda zai kawo mana kaya, muna ƙoƙarin mu tarar da su. Duk mutum da aka kayan da bai cancanta na gaskiya ya siya ba, to bai kamata ya siya ba. Kuma mu akan kanmu ba ma siya ba, ma kuma goyon bayan wanda zai kawo mana siya. Muna da mu'amala da ma'aikata wanda idan mutum ya kawo mana kayan da ba mu ji daɗi ba, muna iya ƙararsa cikin hikima, sai mu ce kai wani wajen a siya. Lokacin da zai wani wannan za mu sa ma'aikata su kama shi, sai ma interview su suka san abin da za su fahimta a ɓangaren sa, su gane me gaskiya abin da muke zargin sa a kai. Salamu alaikum.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji ina kuke kuka fi samar da wannan kayan?
Wannan kayan yana faruwa ne tun daga kusan ƙauyukan jihar Kano suke kawowa gwangwanaye, kwanuka, irin matattun bokitai haka da matattun kekuna, irin wannan ake kawo mana. Muna sarrafa in an kawo mana, mu supply ɗinsu muke zuwa Lagos, Abuja, don nan wuraren muke kaiwa.
Ko kana da kira ga kwastomomi?
Gida da arewacin da kuma kudancin Najeriya.
To, alhamdulillah, muna kira ga duk masu wannan sana'a, musamman duba da yadda gwamnati take ƙoƙarin ta taimaka mana wannan bisa wannan sana'a. Saboda duba da idan ka duba, sana'a ce wacce mafi karanci idan ka ɗauke ta a Najeriya, saboda mutum 200,000 da suke wannan sana'a. Ba wata jiha da ba a wannan sana'a, ba kuma wata sana'a da ta fara asalin ta ba jihar Kano ba. Jihar Kano shine farkon asalin ta. Shi yasa duk wanda zai zo in ya fara, ko da ya bar garin nan, to a Kano ya fara. Kuma alhamdulillah, muna ta samina da ma'aikatu da abokan sana'a ta yadda za mu ƙara tsaftace sana'ar nan. Da in kika kula, kusan ana yin ta ne randomly, yanzu kuma ana yin ta ne kusan a tsare bisa ɗan ƙalubalen da muke samu, wanda za a ce can matsala kaza, can matsala kaza, kamar dai duk wata sana'a ana iya samun wannan abu. Amma mun alhamdulillah, duba da yadda shugabanninmu na jiha da local government da na ƙasa gabaki ɗaya suke jan hankulan mu manya, ya da mu gyara sana'ar nan don mu samu ci gaba, mu tsira tare, mu tafi tare, mu tsira tare, mu tsira tare. Hakan ke sana'ar nan cikin kwanciyar hankali. Kuma alhamdulillah, duk wanda ya san sana'a daga shekara daga shekara 2 zuwa yanzu, sana'a ta canza. Ba mutane da mutum ne zai zo kai tsaye kawo kayan siya ba. To ko da mutum ya kawo mana kaya wanda ma ba mu sani ba, sai mun tambayi ina ya samu kayan nan, nawa ne. Kuma mu bisa duba da ma kan kansa, idan an kawo kayan da dama a farkon zance na ce idan an kawo kayan da muka tabbatar da ba mai kyau ba ne, ba za mu siya ba. Sannan abin da manta ba ban faɗa ba shine, mu a ɓangaren sana'a mu ba ma irin siyan kayan mota guda, sai dai mutum akwai masu siyan part ɗin mota, mota guda su fasa, gwangwanci ita ma. Akwai masu siyan gida su rusa, ita ma gwangwanci. Akwai masu siyan kayan gwamnati, gwangwan. Akwai masu siyan kayan gwamnati a kamfanin, duk ana kiranta gwangwan. Amma abin da ake nufi da gwangwan, ainihin jari bola, waɗanda za su ɗauki in asalin ta bola a ɗauka a tafi tun da kwalabe ta koma tasa, ta koma ƙwallon duka, har ta kawo yanzu ma yara za ki suna tura baraka don zuwa su nemo wannan kaya. Kuma duk mutumin da lafiya mai baraka a buɗe suke za samu kayan nan, ba a raba su zuwa ba. Mu ainihin sana'ar mu sai duk an tantance abin da ke da muhimmanci, sai a kawo mana marasa kyau, domin irin wannan sana'a.
Zan tare da ya kake gani a ce gwamnati za ta shigo da tallafawa da mahukunta za su shigo su tallafawa ire-iren ku da kuke, kana ganin abu zai kawo?
To, muna kira ga wani gwamnati, mu a yadda wani muke sana'ar nan, kaso 7 bisa 10 muna taimakon kanmu, kaso 3 bisa 10 gwamnati muke ɗauke kan nauyin da yake kanta. Domin idan ka duba, matasa ne 'yan shekara 25, 18, 23 zuwa 30, su suke ɗauki ba a game da wannan sana'a. To duk sana'a ku da zanto cewa matasa ne a cikin ta, idan ba don taimakon Allah da ƙoƙarin mu muna killace su, mace ki bari yi nan bar wannan ba, ko ɗanka lokacin da zai kai shekara 18 zuwa shekara 25, ko karatu yake, sai ka iya ƙoƙarin ka wajen shawo kansa. Balantana sana'a da mutum zai tafi da shi sai tsoron Allah sa, sai abin da aka bashi na sana'a, aka ba shawara, kar abin da ya zamto bai da kyau ya gyara. Muna kira gwamnati a uku ya kamata wa masu wannan sana'a. Na farko dai muna roƙon gwamnati, ba kuɗin da su ta ba mu abin da ya kamata gwamnati ta mana, ta rage mana samina a mu kanmu a zuwa ga duba sana'a ta mu ya tafi. Na farko kenan. Sannan abu na biyu, akwai wanda suka fara karatu a cikin mu, su wasu rashin gatan yakan sa su haƙura karatu. Akwai kuma wanda suke haƙura suna sana'ar suna karatu duk da haka. Da kuma mu akan kanmu, musamman akwai da aka mu Alhaji yana ɗiban ma'aikata da yawa, yara da yawa a buɗe makaranta, duk irin masu neman taimakon nan, kuɗin registration na makaranta da kuɗin da ta zaka a imu mu ƙananan ma muna ƙoƙarin mu samar da wani abu. To idan wata ce mu ko ta taimake mu da abubuwan da ya zama cewa na gyara, ba kuɗi muke su ba. Ta dama duk mai sana'a gwagwan mu muna ƙaddara ta ne, muna neman kanmu da za mu rufa kan asiri. Yanzu a can sana'a ake yin ta ɓoye kaɗan kaɗan kaɗan. Tun da har Allah ya sa gwamnati ta fahimci sana'ar, muna ɗebe mata wata kewa ta yi wata da yawa daga game da al'umma, ya kamata taimaka mana da shawarwari, ya kamata taimaka mana da yin samina wajen mu ƙara tsaftace kan wannan sana'a da kanmu. Duk da alhamdulillah na ce muku muna da kyakkyawan mu'amala da ma'aikata, suna zuwa akai akai, inda gyara su gaya mana, in ba gyara su ƙyale maka muke mu'amalar mu gaba ɗaya, ba wani kuntata ba takura al'umma. Na.
Ranka ya daɗe, ƙarshe za mu so mu ƙara jin sunan kamfani sannan kuma hanyoyin da mai sha'awar mu'amala da kai, ko da zai ga program ɗin mai sha'awar mu'amala da kai, hanyoyin da zai bi.
To, na farko dai kamar da na faɗa, sunana Muktar Alhassan Musa, kuma ina zaune ne a Tudun Yola, wajen masana'anta ta ina Kansakali 'Yan Rake, kusa da Northwest University. A nan nake zaune, nake kasuwanci na a bakin titin, kuma ba a wajena ba ɓoye ke ba. Dole ya ci MTR Jakara, to ba ɓoye nake ba. Sannan alhamdulillah, duk irin wannan sana'ar da muke yi, ina da motocin da suke zuwa ɗauko kaya ko kai kaya. Mana abubuwa da tifofi na ɗaukar yashi da wasu abubuwa daban-daban. Duk muna yin wannan abubuwa dan dai mu taimaki al'umma, mu taimaki kanmu.
To, sunan kamfani ba? Sunan kamfani?
MTR Jakara.
MTR Jakara. To, ko akwai wasu hanyoyi da mai sha'awar mu'amala da kai, kamar lambar waya?
To, mu yanzu irin wannan abin yanzu ne ke ƙoƙarin sana'o'i da za mu gaba da lambar waya, amma matsayin mu na 'yan kasuwa da ba mu da labarin abu, ba mu da buƙatar ma sai mun ba da lambar waya, sai da abin da Allah kuma ya haɗi gaba, in da buƙatar wasu abubuwan da muke ƙoƙarin faɗaɗawa, to sai mu ba da lambar waya.
Masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da Alhaji Muntari Alhassan Musa da mai kamfanin MTR Nigeria Limited da ke hada-hadar harkar scrap a wannan kamfani mai albarka Kansakali. Ranka ya daɗe, mun gode.